Lokacin da Boko Haram suka zo ƙauyenmu, sun zo ƙarfe 6 na dare. Da suka fara kakkashe mutane, sai muka fara guduwa zuwa cikin dutse, kuma wayansu suka fara gudu zuwa cikin jeji. Dutse sai muka yi sati ɗaya ba ruwa, ba tuwo, ba komai, muna kwanciya a ƙasa kawai. Sai suka fara bin mu zuwa cikin dutse. Da dare suka zo, ba ma ganin juna, kowa ya gudu, kowa yana gudu ta hanyar shi. Sai ni kuma ina duba iyayena zo in bi su, ban gansu ba. Sai na gudu ni kaɗai zuwa ta hanya na. Da muka bi jeji, sai muka zo muka haɗu da sojoji, sai sojoji suka ɗauke mu suka kawo mu zuwa cikin Maiduguri. Tun daga lokacin ban kara ga iyayena ba, har yau ban gansu ba. Ina so in gansu ba kuma ba na gansu, kuma ina so, ina jin daɗin kalle su. Muna zuwa nan makaranta a nan gurin, suka kai ni GGC, Government Girl College. Ina so sosai. Ilimi yakan haskaka rayuwana ta gurin san abun da mai kyau da mara kyau. Ina so in zama mai yanka hukunci. In na zama mai yanka hukunci da kuma zan taimake mutane na daga cikin kasan. Zan taimaki, zan yankar da hukuncinsu, zan ƙwace musu yancinsu a lokacin. Dumi wanda nake zama a cikin murna kullum nan, ina godewa Allah na da ya fitar da ni daga cikin wannan abun. Ai dole in yi murna, dole in gode masa sosai. Da yawa mutanen da aka kakkashe su, Allah ya bar ni a cikin masu rai, dole in gode wa Allah. Eh, zan samu cin gaba a cikin rayuwa in Allah ya yarda, in ya bar ni a cikin masu rai da lafiya. Sunana Hawa Bulus, zan samu cin gaba.